Wannan take cewa mijinta yana bata da hakkin da ya wajaba a gare shi, shekarar ta 8 da aure, amma ta ce har yanzu bata san daɗin mu'amalar aure ba. To ta ce wai tana da ƙarfin sha'awa, to idan ya neme ta, ita kafin ta gamsu sai ya tafiya shi, shi kawai in ya biya buƙatar shi shikenan. Shine ta ce kamar tsokano ta yake yi. Shine take tambaya za ta iya ƙaurace masa? Ko ya za su yi su gyara dai?
To, na farko dai yanzu saboda Allah, macen da take kukan cewa tana da ƙarfin sha'awa kuma mijin ya daure yake ba ta ɗan lokacin sa, kuma in ban da gajeren tunani ba ta yi tambaya kuma a ce ta ƙaurace masa. To in kin ƙaurace masa, zina za ki je ki? Ya kamata ku rinka tunani akan tambayoyin da kuke yi. Mutum ne fa da yana bala'in jin yunwa. Ya kamata in an bashi abinci plate 5 zai cinye, amma aka bashi plate 2. Sai ya ce ya yi zuciya ba zai ci plate biyun ba. Sai ya karɓi plate biyun ya rage. Da haka ki kuskura ki wannan garajen, ki karɓi dan abin da Allah ya baki, ki dage kuma da bin hanyar da ta dace a kawo miki hakkinki. Sannan kuma wasu matan zamani ya zo da kuma ba kirki ba ne da ku magunguna suke sha. Mace ta ƙi ta zauna yadda Allah ya halicce ta, je ta shaye-shayen magani. Kuna biye matan banza marasa tsoron Allah suna ta tallata muku maganin mata. Dama duk macen da bata zauna yadda Allah ya yi ta ba, tana shaye-shayen magunguna, ba dole sha'awa ta dame ki ba. Ke kika fidda kanki daga ɗabi'a. Kowa ya tsaya akan ɗabi'ar da Allah ya yi shi kurum. Kowa ya tsaya akan ɗabi'ar da Allah ya yi shi kurum. Amma kuna ta shaye-shayen magunguna, maza kuma ba su da lafiya. Shan zaƙi da maiƙo duk ya kashe su, da cin magi duka ya hallakar da su gabaki ɗaya.
Da rashin motsa jiki.
Da rashin motsa jiki. Mutane suna zaune kurin a gida ba sa motsa jiki. Dai mutum ya ci ya ƙoshi, ya sha zaƙi, ya ci maiƙo, yana ta haɓaka baya motsa jiki. Ina mutum zai zauna lafiya? To gaskiya saboda Allah mata kuna da matsala, dole sai kun lura da ɗabi'ar yadda mazajen ku suke, ku taimake su wajen inganta lafiyar su don kuma ku samu biyan buƙatar ku. Da haka ki haƙuri da abin da Allah ya baki, sai ki ci gaba da neman abin da zai sassauta miki tsananin da kike ciki. Wallahu alam. Na'am.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan yake cewa yana neman aure, to sai aka ce ya kawo kayan sa rana wata 5 da ya wuce. Aka ce bayan ƙaramar sallah za a yi, ƙaramar sallah ta wuce. Har yanzu dai zuwa yanzu babbar sallah ma dai ta wuce, har yanzu to ba a wannan ba, ba a sa lokaci ba. Ba a ce a sa rana ba, a ce dai a zuwa ɗaura ba. To ya ce in an kira ma, in magabatansa sun kira gidan akan akwai, in akwai matsala su faɗa musu, sai su ce babu komai, a ɗan ƙara haƙuri. To shine ya ce wai yanzu idan ya ce ya haƙura a dawo masa da kayansa, ya yi laifi?
To, mun sha bayani, mutane ya kamata ku rinka lura da yanayin da ake ciki da zamani gaskiya. Duk wanda ya zo yana neman yarinya, musamman 'yar talakawa, ya ga ana ɗaɗɗaga masa, to yanayi ne ya jawo. Kuma su surukai ne ba sun fito sun ce maka ba su da kuɗi ba, amma zahirin abin da yake bayyana ba su da hali ne. Ka zo kana neman 'yarsu, ka azazzale su, kai iya ɗan kayan lefanka da ka kawo gaba ɗaya bai wuce buhun gishiri ko buhun siga ko buhun dawa ba da sauransu in an tattara. To su kuma za su yi gado, nawa ne kuɗin gado yau? Za su ma katifa, nawa kuɗin katifa yau? Duk wanda zai aurar da yarsa zai ma kayan kicin, nawa ne kayan kicin? Kwanukan abinci ma namiji kawai kwano, wallahi malam, kwanon abinci guda ɗaya mai inganci sai ka ji ana 670,000, 700,000. Kwano fa kawai na buɗewa a ci abinci, wanda yar amarya za ta je ta ɗan buɗe mijinta. To ya ilahil alamina, ina iyayen nan za su samu kuɗin nan? Mutane ba sa tunani, kuma ba za ku gane wannan ba sai Allah ya jarabe ka za ka aurar da yar uwarka ko kanwarka ko yarka, ka ga yadda bala'in gidan miji yake cin kuɗi. Labule kawai wani ya zo ya ce wallahi malam ban taba sanin aure bala'i ne ba. Na ce ba bala'i ba za ka ce? Ya ce wallahi da zo aurar da yata, ya ce labule kawai da na je aka auna mu, ya ce gashi angon mara hankali ya je tara iyayen ɗaya uban ɗakuna. Wai mata suka ce sai an sa labule. Ya ce a lissafin labule sai da na ga an ina talaka an buga mun da 770,000 da 50. Kuma mata suka dage suka ce sai an yi labulen nan.
Duka ɗakuna.
Duka haka suke ai.
Ai in Allah ya jarrabe ka ka tura mata su je su duba maka ɗakin da za a je a yi wa yarinya jere, to wallahi ka fara salatin Annabi kafin su dawo. Na rantse maka da Allah, tab, ai akwai tashi hankali. To duka wannan fa malam, wanda zai zo ya auri yarka kawai zai je kama maka gidan haya ne na 500,000, ya zo ya jefar maka, ko na 700,000 ko na miliyan 1, ya zo ya ce yana jiran duk aje a zuba mai kaya. Wai wani ango mara mutunci da ya zo shigowa daga tarewa ya ce bari ya dan zagaye ɗakunan ya gani, ya ga can ba kaya, sai ya ce ya nan ba kaya? Ka duba rashin kirki ba. Ya yi ta buɗe ɗakuna duk ya ga ba kaya. He da ya je ɗaki ɗaya ga an cinkushe kayan gaba ɗaya a can da ɗan gadonsa ɗan abu ne, ya ce duk anan aka haɗe abubuwa. Ta ce yarinya ta ce wallahi abin da Allah ya hore kenan. Wai tun daga nan ya ji ya tsane ta. To yanzu abin da ake yi, rashin tsoron Allah mutane, wai idan ka aurar wa da mutum ya, wai abin da yake fara duba wai me ka kawo masa. Wani ya zo ya duba, to ina firij ɗinki, dogon firij, ina plasma ɗinki, plasma wannan talabishin ɗin ta jikin bango, ina kaza ɗinki. Shi abin da ya fara bincika fa ranar tarewa. Kaga na ai ba kyauta bane wannan. Yasa iyaye suke ta buga kansu a bango suna neman kuɗin yaya za su yi su aurar da yarsu. To kawai wai wani sai ya zo ya ce wai ya zo neman auren yarinya, wai an ɗaga masa, an daɗa ɗagawa, an to ba dole su ɗaga ba. Ni shawara ta, ka zauna kai ta jira sai sun samu kuɗi, tunda kaga yarsu kana so, zauna kai ta jira. In ba haka ba, ka dunkulo wani abu mai kauri ka kai wa ubanta kurum, ba wani damuwa malam. Kuma ni ina ganin malamai, wallahi ya kamata malamai, ya kamata mu yi wani juyin juya hali, a canja fatoyi, wallahi talla, a gyara, a gaya mutane fa su rinka zuwa suna kayan ɗakin nan wallahi. Saboda al'adar ana kana goyon baya ko?
Eh, mazajen ko?
Wallahi tallahi imana.
Gaskiya.
Malam, wahalar ta isa. Yanzu mutumin da Allah ya jarrabe shi da yara 'yan mata uku huɗu a gabansa, yana talaka, ɗan ritaya ko mai ƙaramin albashi. Malam, albashin nawa za ka ɗauka ka aurar da yara uku? Kuma yaran na 'yan mata, billahi azimu, yarinya tana ɗagawa da ta kai shekara 11, 12, ta zama maka fitina a gida. Yanzu za ta kumbura ta cika, kawai aure take da buƙata. A ina za ka samu kuɗin? Wannan yayi ritaya, wannan ciwon suga ya dame shi yana cin kuɗi duk wata, wannan hawan jini, wannan kasuwa ta lalace, wannan an kore shi a wajen aiki, wannan manomi ne yanzu noma ya karye ya lalace, wannan aikin ƙarfi yake. Malam, yau abincin da mutane za su ci shi suke fama da shi. Ina suke da kuɗin gado da kuɗin katifa? Ina suke da kuɗin plasma? Ina suke da kuɗin kujeru na miliyan kaza? Kujeru fa da kaje yau duk garin nan, mu yanzu a Kano muke, ka bi duk inda zaka bi inda ake sai da kujeru, kana shiga kana duba kujera sai ka ji an ce ma miliyan 12 kujera. Wallahi tallahi malam, kana taɓa wannan sai a ce miliyan 8. In ka ce da Allah ya labai akwai masu ɗan sauƙi sauƙi, sai a ce eh akwai na miliyan 5.5. Wai shine mai sauƙi fa. In na ga dama sai in faɗi sunan shagunan da suke sai da waɗannan kujerun. Duk ga nan sun mamaye mana tituna a gari, sun cika tituna, amma ba araha. To ka gaya mun ɗan talaka ya zai? In ka je kafintan unguwa wanda zai ainihin wato yi maka kujera, in ka je ka sai nasa, shi kuma ya je ɗauko maka tsohon katakon da ya shekara 30 an karyar da wani gado, shi zai je buga maka ya haɗa maka. Kana zuwa kana kwanciya a kai ka je raɓa ba sai ya karye. Malam, ina talaka zai sa kanshi? Don haka duk saurayin da ya zo neman yarinya aure yar talaka, kaga ana ɗaga maka, ka daina ɓata lokaci, je ka dunkulo wasu kuɗi kawai ka ba ubanta, ka ce alhaji ga wannan a ɗan rage wahala. Shikenan ka huta. Yanzu yanzu za ga an sa maka rana. Amma ka ga su ta maka da addini da tarbiyya da ilimi kana so, to kuma suna ɗaga maka, tunda kana so abin da kake so ba ka jawo shi kusa ba, ka taimaka musu, ka agaza musu. Idan ko ba haka ba, ku ƙyale iyayen yara hai lokacin da suka gama tara kuɗin auren 'ya'yansu, tunda al'ada ta zo ta kashe mu, ba yadda za mu yi. Haka za a zo a yi ta bauta wa maza, ana kai musu gado da katifa, suna zagin 'ya'yan mutane. Haka ne mana, a kai masa yarinya, a kai mata gado, a kai masa katifa, a kai masa kujeru. Wani wallahi ya ce na kace wajen miliyan nawa, bayan wata 2 wata 3 ya ta dura yarinyar ashir yana zaginta. Dole sai mun canja wannan mummunan tarbiyyar da ake. Ka gama wahala kawai ka bada yarka, wani kawai je zazzage ta koro ce wai tafi gidan ubanki talaka. A talakan shi ya zo ya kawo maka kayan gado na miliyan kaza. Da Allah mu gyara. Da haka kai dan uwana, shawara ta, duk wanda ya ga yarinya mai amana a yanzu yana so ya yadda da ita, to ije i nemi kuɗi kuran. Ka ganta kana so, dan in ka kuskura ka sake ta, to kafin in ka sake ta, ma'ana ka rabu da ita nake nufi, tunda bai aure ta ba, Kafin ka je ka samu wata mai nagarta irin ta, sai ka ɗanɗana kuɗarka. Da ka tattare 'yan kuɗinka, ka je ka yi make-make, ka je ka yi wannan sauransu. Sun sha kawo mana fatawa irin wannan. Abin da muke gaya musu kenan. Allah ya gane da mu. Na'am.